Kano gabaki ɗaya da matasa. Abin da ya kawo ni kenan, in ga mai girma gwamna, mu samu mu tattauna da shi, mu san menene mafitan da ya kamata a yi ma matasa. In ka ga abubuwa yanzu, ba wai ƙwallon kafa kaɗai ba, motsa jiki ma yana taimakon mutane, ba wai matasa ba, har da manya. Dan zaka ga wani lokaci kafin ka kama da wani ciwo ko wani abu, zaka ɗauki wani lokaci, dan kullum kana motsa jikinka. So motsa jiki ba abu ne mai kyau, ba wai matasa kaɗai ba, kuma matasa ma zan ce ya fi taimaka musu sosai, tunda in ka duba yanzu ba ƙaramin albarka ake samu ta ɓangaren ƙwallon kafa ba ko kuma wasan kwaikwayo gabaki ɗaya.
To, kamar ƙasashen da aka ci gaba, za ka ga shahararrun 'yan wasa kamar ka sukan kafa abin da ake ce musu academy, inda za a raini talent wanda daga baya kuma kulubluka na duniya za su zo su iya ɗaukar su, wanda wannan hanya ce da za ta samar musu da kuɗi, su samu al'ummar su da kuma jihohin su ma su yi fice. Kana da wannan shirin da haɗin gwiwa da gwamnatin Kano don a samar da irin wannan?
Amma abin da na ce da farko, abin da ya sa kenan na zo wannan gidan samun tattauna da gwamna. So in Allah ya yarda, in dai na fito, zan faɗa muku duk bayanin da muka samu muka yi da shi.
Kusan za mu iya cewa Arewa takan ko ta zama koma baya, musamman a abin da ya shafi ɗaukaka darajar musamman yaran mu 'yan wasa. Me kake kallo a matsayin ƙalubale, kuma wace hanya kamata a bi domin ganin cewa an samar da maslaha haka?
To, in ka duba a wayancin abin da yake faruwa, inda zaka ga watakila ake ce 'yan arewa ba su dan wayanci iyayenmu ba sa ba mu wannan damar irin yanzu, sai yanzu ne da kowa ya ga watakila ƙwallon kafa na samun alheri a ciki, kowa yake so ɗan shi ya buga. Da daɗewa da an ɗauke wannan abin da muhimmanci, da ina ga watakila national team ɗin ma gabaki ɗaya ba za ka samu 'yan arewa, watakila ka same mu fiye da inda muke yanzu a ciki. To shi yasa yanzu na sa na dawo akan mu samu mu tattauna da mai girma gwamna, dan da muka yi magana da shi akwai plan na ƙwallon kafa da yake yi sosai. So kuma ya nemi shawara daga ɓangare na, ya ce in Allah ya yarda na dawo gari zan shigo in gan shi. In Allah ya yarda in dai na fito zan faɗa muku mahimmancin abubuwan da muka tattauna da shi.
Masha Allah.